Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malam ɗan malam, wato Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito ya yi mai magana da babban murya game da halin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki na tsadar rayuwa da yunwa da sauran abubuwa da yake samun ƙasar nan. Inda Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito ya bayyana wa duniya cewa ɗaya daga cikin manya-manyan abin da ya kawo ma Najeriya wa'annan matsaloli shine taɓa manya-manyan bayan Allah da ake samu wasu daga cikin mutane suna yi da sunan wa'azi. Inda shehin malamin ya bayyana cewa akwai wasu matasa da kuma masu da matasan malamai da kuma malamai wa'anda suka ɗan fara girma suna taɓa manya-manyan bayan Allah, shehunnai, manya-manyan malamai wa'anda ma gaba ɗaya ba su yi zamani da su ba, wanda taɓa wa'annan bayan Allah dole zai iya kawo wa ƙasa cikas, ya sa ƙasa cikin wani hali. Shehin malamin ya yi magana da babban murya, matuƙar irin wa'annan mutane za su fito suna taɓa manya-manyan bayan Allah a doron ƙasa, mutum ya kafe hoton malami wanda ma bai yi zamani da shi ba, amma ya dinga ɗura mai zagi da sunan wai wa'azi yake. To in dai za a dinga samun irin wannan, to fa yana da wahala ƙasar ta zauna lafiya. Dole sai an tashi an yi garan bawul, an yi gyara, wa'anda suke irin wa'annan abubuwan dole sai sun daina. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka ta mu ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayanin da shi Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
Za su iya ciyar da ko'ina. Ana gane wannan? To lallai dama shi shugabanci ƙalubale ne da shi sosai. Ya kamata shugabanni, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ta'amul isnani kafi thalatha. Duk wanda yake da abincin mutum biyu, da Allah kar su cinye su biyu a gidan, ya nemo wani ukun da bai yi abinci a gidansa ba, saboda abincin ya ishe su. Tun da an ci abincin mutum biyu, yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamunce zai ishi mutum uku. Da zai zama idan da za a ce nan unguwa ce kewayen nan, duk wanda ya abinci ya fito da abinci tsakaninsa da Allah, duk wanda ya yi, amma kar kowa girka na iya iyalansa, iya wanda zai girkawa a rana, ka ya ki da iya iyalan ba. Misali abin da ya san yana da ƙarfin girka shi a rana, ya girka iya wannan, kowa ma ya fitar da mara kuɗin da talaka da kowa. In an zo aka gaura da za zo a haɗa abincin a rarraba, to zai ishi kowa a gobe mai kwana da yunwa. To amma sai ya zama al'umma ta samu kanta cikin wani yanayi na ban tausayi. Ban tausayin a ciki shine dama in al'umma ta fanɗare, shugabannin ne na addini za su yi mana za su yi wa'azi a koma da sauransu. To matsalar da aka samu yanzu shine za a samu yaran da ba su yi karatu ba, ba su san addini ba, ba su karanta shi ba, ba layinsu ba ne, saboda ana da ‘yanci kowa ya faɗi albarkacin abin da ya ga dama. Yaro ya kafa kyamara ya ɗauko babban malami, ba ma na zamanin da yake ciki ba, na zamanunukan baya, ya kafa shi a kyamara, ya ɗura zagi, ya ɗura zagi, wanda zaginsa ya isa ya kifar da ƙasa baki ɗaya. Kuma ba shi kaɗai ke zagin ba, wani ma yayi, wani ma yayi, wani ma yayi. Ya kama sunan malamin ƙarar zallan suna ya zaga. Malamin nan yana da mabiya miliyan ɗaruruka, amma ya ɗura masa zagi iya zagi, ya kwana lafiya ya yi zagin. Allah kuma na tsoron ku ne? Irin wannan na faruwa cikin ku sai ya bar ku? A kuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur? Tambaya yake. Wayanda aka tambaya ma sun fi na zamanin yanzu, tunda su na Makka, na zamanin manzon Allah. A kuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur? Ya kira sunan Shehu Tijjani zalla ba suna, ya kira sunan Shehu Ibrahim da sunan izgili, ya yi zagi a al'ummar da ake ci. Wannan laifin kaɗai ya isa halaka mutane. Wani ma ya taɓa manzon Allah, Kuma wai al'ummar wai kukan ta yunwa. Wai duk wannan zage-zagen da aka yi da Allah mai Allah ya shafe ta ba ita ma, wai ta kukan da take wai Allah ya fita da yunwa sani. To ya kamata don Allah da annabi mu ya kanmu faɗa. Kuma a lokacin yaron na fitowa wani ya zagi babansa fa rikici za a yi da shi ba. Wai aka zagar masa uba, in an ce wancan ya ce a wancan ba mutanen kirki ba ne shi za a zage su, amma shi babansa mutumin kirki. To haka al'umma ta zauna, a ina zagi ya taɓa amfanan wani? Ta yaya za addinin da ya hana zagin gumaka? Ta yaya za addinin da ya hana zagin Abu Jahli wanda ya fi kowa ƙin annabi, yanzu kuma addinin ya canja hannu ya zama shehanai ma ana iya zagi su ba kuma da sunan gyara addini? Kuma idan wani matsala ya faru ga irin wannan matasan sun shiga social media suna cewa su matsalar su da arewa, shugabannin arewa ba sa son su talakawan su ba. To wa za to wanda tun yana jin yunwa ma ɗuɗɗura maka zagi yake kuma ka tausaya maka? Tsakaninsa da kai la'anta da zagi, kuma kullum ce wai ku da mun ba kwa tausaya na kasa da ku, ina abin tausaya mai zagin ka? Mai zagin ka ai ya rasa makamin kashe ka ne ya tsaya a zagi. To kuma shi zaka taimakawa dan yayi ƙarfin ya kashe ka ko kuwa? Sai ka rasa yaran kaman ba su da iyaye cikin al'umma, ba uban da zai iya musu faɗa ya ce kai dan me kake zagin na gaba, ko shi ma uban bai isa ba ne. Da ma yaron ya fara da zagin nasa uban ne sai duk a ɗebe tsammani, ba dattijan da za a magana ce ya ja kunnen yaron. Da ya hau social media ya da ya ɗuɗɗura babansa zagi mahaifi, to an san shi kenan, ba dattijan da za a kira cewa ne ka ja kunnen ɗanka mana abin da yake ba daidai ba ne. Amma saboda son ka tunda baban ya haife shi a wannan mutumin kirki, ai da ba mutumin kirki Allah ba zai zaɓe shi ya fi ɗa irin shi ba. Wannan irin al'umma ce. Wallahi zan iya dafa maka Qur'ani duk duniya ba al'umma da take haka yau. Wallahi har arna waɗanda suke bauta gumaka wallahi ba sa yin wannan rayuwar. A ce dai al'umma inda za a rubuta tarihin mu nan da shekara 30 40 ko ma ba ma duniya shekara 50 zuwa 100, za ka zo ne in dai adalcin za a mana, in dai abin da yake faruwa za a ji a ɗibi samples ne daga abubuwan da ke faruwa a social media, wallahi za a ci al'ummar da tafi kowa ɗura ko juna a shar da zagi ba kamar mu. Kuma haka za a zauna. To in yara suka taso da an ce me iyayen ku abinda muka tashi muka samu kawai in sun kafa kyamara su ta ɗura magabatan su zagi, haka muka samu ana yi. Da haka wannan shine gadon mu, shine kalcan mu, shi muka gada, haka al'umma ta ce fa. Kuma haka za mu zauna? Ya kamata a ce ma wahala ya sa ko ta risina ko ta ɗan daina ko wani abu, amma kullum in ka buɗe sai kaga wani yaro ya kafa kyamara sai ya manna hotunan duk wanda kake jin nauyi ya ɗuɗɗura musu zagi iya san rai. Da yawa mutane sun daina hawa ma wasu shafuka na social media saboda irin sun ga an zagi wanda suke ganin girma sosai, sun haƙura ma da hawa. To akan me? Waɗansu al'ummatan da suke kusa da mu yanzu misali muna da al'ummatai da yawa a ƙasar nan, muna da addinai muhimmai dai guda biyu, musulunci da kiristanci misali. Ana gane wannan? Akwai wata ma masu gargajiya, amma ba inda za ka je cikin Yarbawa ka samu matashin Bayarbe ya ɗau hotunan dattawan Yarbawa, ai za malaman addini ko sarakuna ko waye, yaro matashi ya ɗuɗɗura musu zage ta musu ne maciya amanan yankin musu ne kaza kaza, ya ɗuɗɗura musu zagi, ba zai iya ba. In yayi ko wallahi ba zai kwana ba, ba zai ma iya ba ne, saboda ba akwai magabata akwai iyaye a yanki. Duk fitsarin fa da suke yi ba zai zagi ba. Za ka ce sun fi fitsara, sun fi rashin addini, suna kwaba, suna, amma wallahi zagi ba al'ada ba ne na kowace al'umma ko da kafira ce. Me yasa mu ne? To alqur'ani ya bambanta mu da al'umma, muka zama a sharare masu zagi saboda muna da qur'ani, muna da manzon Allah. Wannan yayi ya zama shine dalili? Haba jama'a, haba jama'a, fa aina tazabun? Ai ba mu musulunci adalci ba, mu annabi adalci ba.
Wallahi ba yi ba. A ce waɗanda ba su da addini, ba su da shari'a, ba su da Allah, ba san Allah, ba san annabi ba, suna kiyayewa. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Maulana Shehu ya fito, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, ya ci gaba da amfanuwa da shi, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, kamar yadda na faɗa cewa shi duk abin da ke faruwa cikin halitta kamar wani saƙo ne daga wurin Allah yake isarwa, kuma akwai abin da yake so mu amsa masa da shi. Ko addu'a kai yana da asbab na ijaba. In baka cika, in ba a cika sharuɗan ijaban addu'a ba, za a karɓa ba. Misali nake badawa jiya da muna karatu da yan uwa ɗalibai, nake ce musu akwai mutum biyu da annabi ya nuna masu kama da juna. Ɗaya annabi ya ce shi tsakaninsa da Allah ba addu'a yake ba, rantsuwa yake.
No.
Wallahi Allah sai kai kuma zai yi.
No.
Har nake ce musu yau inda mutumin zai ce Allah wallahi sai an daina kidnapping a Najeriya yau, ba za a ƙara ɗaukar wani ba har abada. Tunda haka annabi ya faɗa, kuma sifansu ɗaya. Ya nuna wani kuma mai irin wannan sifan sake ce shi ko zai ci addu'a Allah ba zai karɓa ba. Na farko ya ce rubba zi imraini ash'asa akbara la yu'bahu bihi. A cikin riwayar Muslim ya ce masa marfu'an bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Yace minhum al-Bara ibn Malik. Yace zaka ga mutum tsumma biyu ya mallaka, mayafi biyu, ɗaya na ɗaurawa ɗaya na yafawa, yayi dauɗa yayi ƙura, la yu'bahu bihi, saboda rashin isansa in ya shigo wuri ba za a gane ma ya shigo ba, in ya tashi ma ba za a gane ya tafi dan bai isa ba, ba mai an karewa da shi, la yu'bahu bihi. Amma irin wannan mutumin a riwayar Muslim ya ce masa madfu'an bil abwabi, ko ƙofa ya kwankwasa shi dalla kuma dalla wannan kai kuma ya kai nan wuri, ko taro aka zo shiga ya zo za ta dalla kuma kai kuma wani ya kauka nan wuri, saboda bai isa ba, ana kore shi wajen kofofin mutane. Annabi ya ce wallahi in ya ce wallahi Allah sai kai kaza, to wallahi rantsuwan nan Allah zai cika masa ita, ba ta faɗi kansa. Kaga shi tsakanin da Allah ba ma ba addu'a ba ne, rantsuwa ne. Yana addu'an kamar sauran bayin Allah, amma in ya rantse kuma Allah zai cika rantsuwa. Yace a cikin su akwai Barau dan Malik, yayan Anas dan Malik. Ana ji? A cikin hadisin Muslim har yanzu annabi ya ga mana wani mai irin wannan sifofin, ya ce shi kuma Allah bai karɓa addu'arsa. Sifar su ɗaya ba. Yace mene? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Qala ta'ala ya rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, wa qala ta'ala lizamnu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma zakara ar-rajula, ana ji?
No.
Thumma zakara ar-rajula ash'atha akbara yutilu safara. Haka ne?
No.
Kaji annabi sai ya ambaci wani mutum mai dauɗa mai ƙura. Da Allah ba su kama da wancan ba. Rubba zi imraini ash'asa akbara la yubawi
No.
yutilu safar, mai dogon tafiya. Shi kuma ba rantsuwa yake Allah ba, ya muddu yadayhi ila sama, daga hannayen yake, ba wai rantsuwa ba.
No.
Allah yana Allah Allah ya rab ya rab ya rab Allah kai. Annabi ya ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Abincinsa haram, abin shansa haram, tufarsa haram, tun yana jariri a shan nono ma da kuɗin haram aka sha shi. Wasan kuɗin sadakin jatumar ma ta yi na ma a karume karume karumu, kuɗin ciwa-ciwa ne, kuɗin rinto ne, kuɗin haram ne, ya biya ciki ta biya sadaki.
Kaga tun daga nan an yi dashe da kuɗin haram kuma. Dole abin da za a girba na 'ya'ya dole ne su bi haramun don haramun ya haife su.
Dole.
Ke za malamai ke cewa duk wanda bai shi in kana cin, in mutum yana yawan cin haramun misali, to shi haram yana da zumunci. In ya ga lomar haram yana jikinka, sai naman jikinka ya ta kwaɗayi wancan lomar haram ɗin. Yawunka bai zuba sai ka ga kuɗin haram. In na za ka yi mutane wallahi ni wata kaza ba na taɓa albashi na ma kwata kwata, saboda na halal ne, ba zai ce wannan ba.
Inna lillahi.
Ba na ma taɓa albashi na wallahi saboda na halal ne. Jikin bai sha'awar lomar halal sai na haram. Saboda shi jikin in ya ga lomar haramun sai ta kwaɗayin ta, saboda zumunci ya ga ɗan uwa a zuwa taro a gina juna a jikin. Idan kuma halal kai ta ce shi ma in ya ga lomar halal sai ta kwaɗayin sa, zumunci ya ga dangi sai a zuwa taro. To kaga har nake kawo ƴan uwa cewa Sayyidina Abubakar yana khalifa, wani yaransa wata rana yana khalifan manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo masa wani abinci. Da ya gama ci sai ya ce, ya khalifata Rasulullah, ka sa abincin nan da ka ci, ka san ina na samu shi? Yace a zamanin jahiliya ne ina bokanci. To ban iya ba, yaudaran jama'a ne. To akwai wannan taɓa yau bokanci bai biya ni ba tun lokaci, sai ɗazu muka gamu sai ya biya ni. To shine na siyo wannan abincin na kawo maka. Wallahi khalifa ba abin da yi khalifa Abubakar sai ya sa doguwar yatsansa cikin baki, ya ta kakalo amai, ya ta kakari, sai da ya amai duka abin da ke cikinsa, ya ta kwalla, sai da aka tausaya masa. Haka ce, haba khalifa, me ja haka? Sai ya ce, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu lahamin nabata min suhtin fannaru auladi. Duk naman da ya tsiro da kuɗin haram, ya ce to wallahi wuce fi cancanta a shi. To ba zan yadda, yana da albishir dan aljanna ne fa. Annabi har ya ga gidansa ya masa albishir Abubakar bil janna, amma duk da haka yana tsoron wannan. To kaga kuwa naman haramun ba wai cin naman mutane ba fa, ba naman mutane ba, ayyubu ahadukum an yakula lahma aki maitan fakaritu mu ba fa.
Na'am.
Nama ne na kasuwa aka sayo da kwandalar haramun, ba na naman mutum ba. Amma wannan kuma ga manyan shehanai, manyan bayan Allah, wani zai kafe a kyamara a social media ya riƙa tsura musu zagi suna kabari. To wannan kuma ka ce kuma da sunan wa'azi da sunan addini. Sai ya zama matasa idan suka ga su raye-raye suke yi da kaɗe-kaɗe da abin da bai kamata ba, in sun tashi sun wa'azi kuma suka kunna wayoyi sai su ga ashar ake yi, sai su auna tsakanin ashar da waƙe-waƙe, da Allah wanne fi sauƙi. To haka mai su ji wa'azi tun da zage-zage ne, sai ya yi tsaban faɗin gaskiya ne yasa a kama sunan mutane manyan bayin Allah ita zagi, waɗansu su sun yi shekaru a kabari. To dole a canja wannan yanayi, dole a gyara, dole al'umma ta dawo hayyacinta. Ba al'umma da take irin wannan rayuwa da zagin na gaba a ce ta kai inda ta kai, wallahi ba za ta kai ba. Ya lazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu. Qur'ani ke ja mana kunne ba. Bani Isra'ila ba su taba cuta Annabi Musa ba sai da ya kwato su a hannun Fir'auna. Kan ya kwato su ba wanda ya kai su kullun cikin roƙo, uzina min qabli an ta'tiyana min ba'di ma jitana. Kan ka zo ma ana cin zalin mu, bayan ka zo ma ana cin zalin mu, ashe su ne ainihin mazalunta. Sai gashi la takunu kallazina azaw Musa, da suke ta uzina min qabli an ta'tiyana. So ya kamata lallai al'umma ya zama ta zama mai ganin girman na gaba da kiyaye baki. Kullum Maulana ce yana mana wa'azi, yana ce mana addinin da bai za a zagi gunki ba, gunkin Allah, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu adwan bighairi ilm. Ya hana zagin gumaka. To ta ina ka samu zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, ko Shehu Abdul Jilani, ko sauran waliyan Allah, ta ina ka samu? Ko ka manna hotunan manyan malaman irin su Maulana Shehu, mutum ya manna yana maganganun da bai kamata ba. Ai kaga wannan an ƙetare addini, an ƙetare komai, kuma an fusata Allah. Shi kuma Allah ba ku isa ku fusata shi wai ya muku shiru ba. Dole ku ga tasirin fushin, dole ne. To inna Allah la yughayyiru ma biqaumin Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In dai muna son mu ga canji, to dole mu ma sai mun canja daga yanayin da muke ciki ya zama an gyara ɗin. Don haka dole mu dawo hayyacinmu, a tsarkake wuraren wa'azozi, a tsarkake kalmomin baki da za a faɗi. Wata rana wani malami ya samu Haruna Rashid, ya ce masa, ranka ya daɗe, zan ma wa'azi. Ya ce ina jin ka. Sai ce sai dai baka yi haƙuri da ni ranka ya daɗe, don ni mai kaushin wa'azi, ba zan sassauta ma ba, zan kausa sama da fuzza. Sai ce je ka, bana buƙatar wa'azinka, saboda Allah ya aiko wanda ya fika tsarki, ya fika authority, ya fika daraja da ɗaukaka, annabin Allah, Annabi Musa. Ya aiko shi zuwa ga wanda ya fi ni muni, shine Fir'auna, dan shi kiran kansa yake ana rabbukum al'ala. Ni ya mu faɗi haka mutum a cikin zunubaina. Amma ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan, ku ga Fir'auna magana mai tafshi, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, ta yi ya ji tsoron Allah, ta yi wa'azantu ko ya ji tsoron Allah. Wallahi Allah ya san Fir'auna ba zai wa'azantu ba, Allah ya san Fir'auna ba zai taɓa jin tsoron Allah ba. Amma duk da haka ya ce Musa, ku je ku yi Musa wa'azi a hankali, watakila dan dama illa Allah ya zo alqur'ani ba lalle ya faru ba, amma in asa ne a sallah in ya ce ni bihim jami'an innahu huwal azizul Hakim, wannan tabbas zai zo. A sallah an ya tsara bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim, wannan zai faru in asa ne, amma la Allah ba dole ba ne, tun ga la Allah zai tazakkaru aw yakhsha, kuma Allah ya san Fir'auna ba zai taɓa wazantuwa ba, amma dan a ƙarfafa gwiwan mai wa'azi kuma a fidda uzuri, rusulan mubashirina wa munzirina bi Allah ya kullu nas Allah hujjatun ba da rusul, da a isar da a hanzari, a yanke hanzarin Fir'auna, a yanke hanzarin duk wani azzalimi, amma ka ce su masa magana a hankali. To wannan ka ga barantana kuma magana akan abin da ya shafi manyan bayin Allah. Da haka wanda yanayi da ake ciki, kamar yadda na faɗa da farko, akwai rawar da shugabanni za su taka, kamar wanda Sayyidina Umar ya gwada, ya yi odan abinci daga ƙasar Iraq, ya rubuta Abu Musa al-Ash'ari ya turo abinci wa gausa li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya aika wa Amr ibn al-As a Misra wa gausa li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya aika wa Sham Abu Ubaida ya kawo raƙuma kamar yadda muka faɗi wajen 4,000 niki-niki da abinci, aka zo aka yi Taraba wa jama'a, har ma yayi da Abu Ubaida a karɓi kuɗi na su waɗanda suka kawo, ya ce a'a, da ƙyar aka karɓi wani abu aka raba wa su waɗanda suka kawo raƙuma. To kaga wannan ba ma karya farashin abincin aka yi a Hijaz ba, bi gida gida aka yi ana raba abinci. Wannan yunwar da aka yi a Amul Ramada wallahi ta fi yunwar da muke ciki yanzu. Tunda mu ga abincin ne ba kuɗin saya wata kila, su ma abincin ne babu kwata-kwata. Amma yau ko buhu nawa zaka saya zaka samu inda kuɗi, amma su ba abinci. Amma kuma har ma malamai suna cewa duk wanda ka ja siffanta Umaru ya ce Umaru irin launinsa ja ne ba tas yake ba, sai a ce a Amul Ramada ya ga Umaru a shekarar ne, saboda damuwa da yunwan da jama'a ke ciki, haka ya sa wa kansa shi ma cikin damuwa da Allah ta'ala, har sai da aka samu aka yaƙi yunwa da addu'a, aka kuma yaƙi yunwa ta hanyar shigo da abinci daga ko'ina, saboda abinci ya zama ya sauƙaƙa wurin kan al'umma. Da haka wannan shi ne haƙƙin shugabanni kenan, su tabbatar sun yi dukkan mai yiwuwa wajen fitar da tsare-tsare wanda zai mai da abinci ya zama ya sauƙi wa al'umma. Shine nauyin da yake kansu. Su kuma mu kuma mu yi ta addu'a Allah, mu kuma fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Kuma in mun zo gudun fa laysa lana illa ilayka firaruna wa laysa firarun nasi illa ila rusul. Ba inda za mu gudu kamar wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen yi masa salati, wajen masa biyayya, wajen masa da'a. Mu gudu mu koma wurin Allah ta hanyar barin sabonsa zuwa masa biyayya, mu koma wa Allah wajen barin sabawa shari'a da mata biyayya, mu koma ga Allah wajen gafala, mu bar gafala mu koma zikiri, da duk da abin da kowa al-insanu faqihu nafsihi, kowa ya fi sanin kansa, bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Da haka sai mu kiyaye ƙwarai da gaske, Wato mu amfani da wannan dama, kuma duk wanda yake da abinci ya ƙoƙari ya tabbatar koya yana ciyarwa. Alƙur'ani Allah ya kalubalance mu a irin wannan rana, ya ce falakta hamal aqaba. Kamar an tambaya dan ya ce dan me ba zai kutsa aqaba ba, ya san farko abin da zai zo kwakwalwarka shine menene aqaba. Sai Allah ya riga tambaya kan ka tambayi wani na kusa da kai, ya ce wa ma adraka mal aqaba. Dan me ba zai kutsa aqaba ba, ya huda aqaba? Sai ce da mun zaka ce me aqaba, shi da kansa Allah sai ya riga kai ce wa ma adraka mal aqaba, ko ka san menene aqaba? Sai ce to fakku raqaba, yantar da wuyan bawa. Daga yantar da wuyan bawa sai ne sai ya kan yunwa. Aw amu yaushe fi yawmin zi masghaba, yau kenan ba jiya ko shekaran jiya ba, yau kenan. Yau ne yawmun zu masghaba, ranar yunwa. Ciyarwa yaushe? Ba ran da ake koshe ba, kowa na da abinci, a'a, ran da abinci ya gagara yayi tsada, ranar da ake yunwa, ka fitar da abinci ka ciyarwa. Za a ciyar yatiman za makraba, maraya ɗan dangi, ko kuma au miskinan, ko miskinan za mataraba, wanda saboda tsaban talauci tabar mabaran ma bai da ita, akan turba yake zaune na bara. To amma duk wannan ba zai amfani ne sun makana min allazina amanu. Duk wannan zai amfani ne a lahira in ya zama da imani. Sun makana da zamani wata wasu bisir wata wasu bil marham, tawasu bil haqqi wata wasu bil marham, ulaika ashabul maiman. To wannan ƙalubale ne. Allah ya san abincin da ke gidan kowa lokacin da ya ce a ciyar, ya san meye ya ba wa kowa, ko ka ce babu ma shi ya san ya baka. Da haka sai mu dage da ciyarwa, musamman ga azumin Ramadana ya kuso, mu gyara zuciya da yawan ibada, da yawan sadaka, yawan ciyar da abinci, yawan sallan dare, da yawan azumi. Annabi sallallahu
To alhamdulillah 'yan uwa, Dr. Bashir kenan da ɗan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, malam ɗan malam kenan, a yayin da ya fito ya bayyana wa duniya gaskiya abubuwan da suke faruwa a Najeriya na rashin zaman lafiya tare da tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya. To fa taɓa bayan Allah manya-manyan malamai da ake taɓawa, mutum ya kafe hoton malami ya dinga ɗura mai zagi da sunan wa'azi, bai ji ba bai gani ba, wanda malamin ma ba kai zamani da shi ba, amma saboda ba aƙidar ku ɗaya ba ka zo kana daddanna masa zagi, kana aibata shi, kana kafirta shi da sunan wa'azi. An ji yacca Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya nuna cewa lallai irin waɗannan abubuwan za su iya kawo ƙasa matsala, za su iya kawo rashin zaman lafiya da tsadar rayuwa da yunwa a ƙasa. Saboda haka ya zama dole idan ana son ƙasa ta zauna lafiya, duk ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata a kau da su da sauransu. To fatan ma'ana Allah Ubangiji ya haɗa kan musulmi kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya, kuma Allah ya kawo lokacin da za a daina irin waɗannan abubuwa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.